Gwaji guda biyar da mata suke yi su gane cewa kana da wayo, kana da hikima, kana da daraja. Gwaji guda biyar. Na farko shine lokacin da kuke soyayya da mace, za ta gwada ka. Za ta gwada ka ta gane kai wani irin ɗa namiji ne. You understand? Kuna soyayya da mace, za ta gwada ka. Na farko gwajin mace ta take shine za ta yi maka farko kun haɗu da ita, za ta maka magana a WhatsApp ko za ta kira ka a waya. Idan ka yi sauri ka maida mata kiran ko kai mata magana da wuri, tana ce maka "Assalamu alaikum", kana "Wa alaikum salam". A zuciyar mace za ta ce wannan ko bai taɓa neman mace kamar ni ba, ko ɗan zaman banza ne, ko yana sona da yawa. A zuciyar mace haka za ta yi tunani. Daga lokacin idan tana son ka by 80%, zai koma 20% a zuciyarta. Za ta ce wannan ɗan zaman banza ne, zai dame ni da yawa because duba na miki sallama ya amsa min da wuri. So shi chatting da kira yana da tsari, shi yasa nake da littafi Soyayyan Tazara. Soyayyan Tazara, yanda ake hira ko dokokin soyayya, ina da shi. You understand? PDF ne ana tura a WhatsApp. Misali, idan mace ta maka "Assalamu alaikum" farkon haɗuwanku da ita, kar ka mata magana da wuri fa. Ka ɗauki 10 minutes ko washe gari ma za ka yi mata magana. You understand? Ka nuna kana busy. To daga lokacin da ka bata gap, you understand, a zuciyar mace za ta ringa kallon cewa kai, wannan namijin ba zai ringa bani lokaci ba. Daga nan ita kuma ta ringa baka lokaci tunda kai ba za ka bata lokaci ba. Amma in ka bata lokaci da wuri farkon haɗuwanku, to daga lokacin za ta fara losing interest a kanka, za ta fara rage soyayya, attraction ɗinka zai mutu a gunta. You understand? Za ta ce wannan zai addabe ta, wannan he is not busy, wannan zai ringa bata lokaci da yawa. Amma fa in ka tambaye ta wani irin ɗa namiji take so, za ta ce maka ɗa namiji mai bata lokaci, wanda yake nuna mata soyayya. Gwaji na farko da mace take yi kenan. Na biyu gwajin da mace take yi shine za ka ga ta ce maka kai, ai tsohon saurayinta abin da ya raba su shine baya nuna mata, baya damuwa da ita, baya bata lokaci, baya bata lokaci, baya damuwa da ita. Kai a naka bahagon tunanin sai ka ce tunda baya nuna mata soyayya, you understand, tunda baya nuna mata soyayya, kai bari ka nuna mata, kai bari ka nuna mata soyayya ɗin. Sai ka fara, tunda kai ta ce maka baya bata lokaci, baya kula ta, baya bata lokaci, baya kula ta, kai sai ka fara bata lokaci, sai ka fara kula ta. Wato 24 hours kana kiranta a waya, 24 hours kana chatting da ita, kana zuwa gunta kowane rana. To da farko za ta so, za ta nuna maka kamar tana son abun. Daga ƙarshe kuma za ta daina ɗaukan ka serious, za ta daina ɗaukan wayanka, za ta daina chatting da kai, za ta ce kai baka da basira. Saboda tun ta gaya maka haka, kai sai ka bi. Shi yasa na gaya muku abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Kar ka ringa yarda da maganan bakin mace. What women said and what she mean are two different things. Abin da mace ta faɗi daban, abin da take nufi daban. Kar ka ringa yarda da maganan bakin mace. Ba komai ba ne ake yarda da maganan bakin mace. You understand? Idan mace ta gaya maka ba ta son kaza ba, it's not necessary ba ta so kaza ɗin ne. Idan mace ta ce maka a'a, it is not necessary. Sai kana da female psychology, kana da ilimin fahimtar mace. Idan mace ta ce a'a, yana nufin maybe ko eh. Idan ta ce yes, yana nufin maybe ko a'a. Sai kana da ilimin fahimtar ne. Mace za ta iya ce maka a'a kuma tana nufin eh. Za ta iya ce maka eh kuma tana nufin a'a. Amma body language ɗinta ne, yanayin yadda ta faɗi magana ne zai gane, za ka fahimci cewa me take nufi. Shi yasa mace tana son wanda ya fahimce ta, wanda ya sauran fahimtar ta. Another gwajin da take na uku shine za ta ce maka ai saurayinta, tsohon saurayinta, bata san me ya raba su ba, amma gaskiya duk abin da take so yana mata, duk abin da take so yana siya mata, yana bata abu, yana yi mata kaza. To indirectly, ka san saƙon da take so ta isar maka? Saƙon da take so ta isar maka shine sai tana so ta isar maka saƙon cewa kai ma ka lanƙwasa ƙafan wandonka fa, in kana so ka yi soyayya da ita dole sai kana bata kuɗi, dole sai ka siya mata babban waya, dole sai kana iya ɗaukan ɗawainiyanta za ka iya soyayya da ita. Wato tsohon saurayinta fa is not necessary yana wannan abun, ƙila ba wannan abun yake ba, a'a, ita tana so ta baka pressure, ta tada maka hankali cewa wannan abun sai ka yi shi in kana so mu ci gaba da tarayya.
In kana so mu ci gaba da soyayya da kai. A zahiri kuma ba gaskiya ba ne. Tsohon saurayinki yana yi, ni ba tsohon saurayinki ba ne, ni sabon saurayinki ne. Ni kuma ina da tsari, ina da dokoki. Idan za ki bi tsari na, za mu yi soyayya da ke. In ba za ki bi tsari na ba kuma, shikenan. Za ta yi respecting ɗinka, za ta girmama ka, za ta ce wannan namijin daban yake a cikin maza. Ko kuma ka ji mace tana ce maka maza da yawa suna kula ta, maza da yawa suna kula ta, maza suna kula ta, amma ita kai ta zaɓa. Tunda ka ga yanzu ta ce maza da yawa suna kula ta, amma kai ta zaɓa. Shi ne me take nufi? Tana nufin cewa tunda dai kai ta zaɓe ka, to ka nuna mata komai, ka nuna mata yayi da yawa, ka damu da ita, saboda kar wani, kana tunanin kar wani ya zo, tunda maza suna damunta, sai ka ringa nuna mata soyayya, ka ringa bata lokaci, saboda kana so ka kare ta a gun mutane kar su zo gunta. To ka yi kuskure. Duk abin da ka nuna mata, ka nutsu, ka zama very calm. Ƙarya take yi. Ka zama very calm yanda kake, kar ka canja. Idan ka canja, soyayyanka ma zai canja. Abin da ta faɗi daban, kana nuna mata yayi yawa, to akwai matsala. Za ta ce maka ga kalan ɗa namiji da take so. Tana son namiji wanda zai nuna mata kula, ya nuna mata caring, ya nuna ya damu da ita, ya ringa kiranta. Tana son namijin ya ringa kiranta a waya. Manipulation tactics ne, kar ka yarda da shi. Me nake nufi da manipulation tactics? Shine tana so ta baka belief, ta sa maka yarda cewa in kana so ka nuna mata, in kana so ka nuna ta gane cewa kana son ta, to ka ringa kiranta. Tana so ta nuna maka cewa kai ka ringa kiranta a waya. You understand? Ka ringa kiranta a waya. In baka kiranta a waya, to akwai matsala fa, wayansu za su kula ta. Ƙarya ne. Soyayya na mutane biyu ne, ba na mutum ɗaya ba ne. Yanda kake kiranta, akwai lokacin da ya kamata ita soyayya. Na sha gaya muku wani abu da mace: idan mace ita take kiranka da kuɗinta, ko take maka flashing, ko take baka lokaci, tana investing a soyayya, soyayyan ku zai jima. Amma idan kai kake yi, kai kake kira, kai kake komai, kai kake tambayan cewa zaka zo gunta, ba ta tambaya, ba ta damuwa kanka, to soyayyanka zai mutu, saboda akwai lokacin da za ta gaji da kai. In kai ka nuna mace soyayya da yawa, ka nuna mace soyayya da yawa, ita za ta daina son ka, saboda ita mace bata iya handling soyayya ba. Ta fi so ta nuna maka soyayya. In mace ta nuna maka soyayya, soyayyan zai jima, because namiji ya iya handling, ya fi namiji. In an nuna mai soyayya, zai appreciating soyayyar mace. Amma mace in ta nuna maka soyayya, ba ta appreciating, ba ta godiya, za ta nuna cewa abun ya mata yawa. Ita kuma mace in abu ya mata yawa, ba ta damuwa, ba ta damuwa da abun, ba ta ɗaukan abu da muhimmanci, tana ɗaukan abun bai da daraja. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increased. Misali, a kasuwan garinku ne mangoro, ko ta ina, kowane anguwa akwai mangoro, wa zai damu da shi? Idan misali mutum ɗaya ne ke sai da mangoro, za a damu da shi, saboda me? Zai yi tsada. Saboda me? Abu ne wanda ya zama mutum ɗaya ke saidawa. To haka ne ma soyayya. In ka nuna mata yayi yawa, ba za ta damu da kai ba. In ka yi kaɗan, za ta damu da kai. Another gwajin da mace take yi shine: "Me yasa ba kya kira na?" "Ban da kati ne." "Me yasa ba kya kira na?" "Ban da data ne." Kai a bahagon tunaninka, sai ka koma kana tura mata data, kati, kuma sai ka ga bata kira ka ba. "Na tura miki data, bata kira ka ba." Ba data, kati shine damuwanta ba, ƙarya take yi. Abin da ya sa, dalilin da ya sa bata kira ka ba, dalilin shine kawai akwai wani, kai ne na biyu. To ita kuma mace, na sha gaya muku wani abu, ku fahimce ni. Idan ya zamana cewa kai ne na biyu, to ba za ta kira ka ba. In ta kira ka ma, ba ta ɗauka ba. In ka kira ta, ba ta ɗauka ba, sai ka kira na biyu, na uku kafin ta ɗauka, saboda kai ne second option. First option na mace, saurayinta na wanda take so, za ta kira shi da kuɗinta, za ta mishi flashing, za ta damu da shi, za ta mishi magana a WhatsApp, zai ga blue, ba zai mata reply ba, za ta mishi kyauta, za ta nuna mishi ta damu da shi. Shi kuma na biyu ba zai ta damu da shi ba, sai dai ya damu da ita. Idan ka zama cewa kai kake damuwa da mace fiye da take damuwa da kai, to kai ba kai ne na farko ba, kai ne na biyu. A kowane take so, ba kai ba. Idan ta damu da kai, to kai ne take so, take baka lokaci, take maka duk abin da take so, to kai ne take so fiye da komai. Ya kamata ka san wannan, very important. Shi ilimin fahimtar ƴa mace wani abu ne sai kana da shi. In ba haka ba, za ka fahimci cewa wani irin soyayya wannan yarinya take min. Shin tana so na ne, ko kuma ta ajiye ni as a spare tire, ko kuma ta ajiye ni na uku? Me ta ajiye ni baka sani ba, baka san matsayinka ba. Ya kamata ka san wannan, very very important. Allah ya sa mu dace. Da Allah, duk wanda ya kalli wannan videos din, za ga an sa wani subscribe da baƙin abu haka, subscribe. Da Allah ka danna, Ka danna subscribe. In dai ka kalli wannan bidiyon, da Allah ka je